Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake saduwa da ku dai a wannan littafin namu mai suna Rayuwar Hinaya. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Hinaya, babi na 13. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji cewa ɗaya ne a cikinsu da ya ji azaba ya ce su ba kuɗi aka turo su ɗauka ba. Cewa aka yi su kashe shi tare da mahaifinsa da matarsa. Bayan haka kuma kar su ɗauki komai. Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Shi ne da suka zo ba su same shi ba, a nan suka haɗu da yaran da momi ta turo su ɗauki kuɗi. Suka kama su, kana suka shiga cikin gidan amma ba su ga kuɗin ba, shi ne suka kashe Hinaya da Adam. Sun fita za su shiga fat ɗin Daddy, asirin su ya toni suka gudu. Haisam ne ya ce, "To wane ne ya baku wannan aikin?" Cewa ya bai sani ba saboda su ogansu ne aka bawa aikin, shi ne ya saka su. Cewa ya ina zai samu ogan, ya ce su ba su san inda yake da zama ba. Idan ba aiki ne ya tashi irin wannan ba, ba sa ganin sa. Ni ko na ce wane ne wannan yake neman ran Haisam da ahalinsa, me suka yi masa? Mu je dai zuwa ba a rabu da Bukar ba an haifi Habu. Dole Haisam ya dawo gida ya fara binciken wayoyinsu yana jiran tsammanin ko kira zai shigo wayoyinsu ko kuma ogan zai kira wayar ɗaya daga cikinsu. Al'amin ne ya kira sa ya ce idan ba a ba su abinci ba za su iya mutuwa, kana ya ce har momi a bata ta ci. Kana a mai da yaran har ita a rufe. Umma kuwa ta koma can gidan Dr. Sakina tare da Amna suka bar Hinaya da Inna Laure. Haisam bai shigo gidan ba sai ƙarfe 10 saura. Kana a lokacin Inna Laure tana ba wa Hinaya magani ta ci abinci. Wanka ya kana ya shirya ya fito falo, Inna Laure ce ta kawo mai abinci kaɗan ya ci, kana ta kawo mai kofi ta koma bedroom ɗin Hinaya ta kwanta zuwa bacci. Sai 11 ya shigo ɗakin nata ya duba ta, kana ya shiga nashi. Addu'a ya sannan ya kwanta bacci. Sai juyi yake yi ya kasa bacci kwana biyu nan da Hinaya ke bacci a ɗakinsa har ya saba. Gaba ɗaya baya jin daɗi idan ba ta kusa da shi. Da tana nan kusa da shi da tuni yanzu ta shige jikinsa. Yana wannan tunanin ne ya ji an buɗe ƙofar ɗakin, ya rufe idanuwansa kamar mai barci. Hinaya ce ta shigo tana farkawa daga bacci ta fito zuwa ɗakinsa. Kwanciya ta kana ta shige cikin jikinsa, wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ya sauke. Kana ya samu bacci ya ɗauke shi daga shi har ita. Sai asuba ya farka ya alwala kana ya fita zuwa masallaci. Ana idar da sallah ya dawo saboda bacci yake ji sosai. Ko da ya dawo Hinaya ta tashi ta yi taimama ta yi sallah. Tare suka koma bacci, duk sun makale junansu. Sai bacci suke yi. Inna Laure kuwa tana kallon lokacin da Hinaya ta lallaɓa ta bar ɗakin kana ta ci, "Ikon Allah. Yaran zamani, duk wannan ciwon da ke jikinku ba za ku haƙura da juna ba?" Haisam ne ya fara farkawa ya buɗe idanuwansa. Fal akan fuskarta ya ƙura mata idanuwa. "Masha Allahu" kawai ya faɗa kana ya fara ƙoƙarin janye ta a jikinsa, ita ma ta maƙalƙale ta farka. Ƙurawa junansu idanuwa suka yi. Iskar bakinsa ya hura mata a idanuwa ya ce, "Masha Allahu, karki cinye ni." Ya faɗa tare da tashi ya bar kan gadon. Hinaya kuwa kwanciya ta kuma yi ta rufe idanuwanta, a zuciyarta take faɗin, "Allah ya kawo min ranar da zan rama duk abin da kake yi min." Sai jin muryarsa ta ya ce, "Allah ba zai kawo ba yarinya. Ki ma daina wannan tunanin, ban ma san abin da ya kawo ki bedroom ɗina ba saboda tsabar jaraba. Komai dare sai ki zo ki wani shige min jiki. To babu abin da zan yi da ke. Ko ƴan matan da suke so na sun fi ki manyan kaya." Ƙwaila kawai ya shige cikin banɗaki. Sosai magana ta daki zuciyarta, tashi ta bar ɗakin ta koma nata, tana shiga Inna Laure ta ce, "Wallahi Hinaya kin bani kunya. Yanzu kina fama da wannan ciwon kike wani kai kanki wurin namiji? Ke daɗi aure ko? Maza su ba kunya ce da su ba, babu ruwansu da ciwon da ke jikinki. Haya ki zai yi sai dai ya dawo miki da jiki ɗanye." Hinaya kuwa takaici ne ya ƙara kama ta, gada kawai ta haye ta banza da Inna Laure. Ita kuma Inna Laure ta ci gaba da surutu har ta fita zuwa kicin. Ita kuwa Hinaya ta janyo wayarta saboda Amna ta bata sim ta saka ta buɗe IG da Facebook. Shiga ta ta fara kallo, nan ta ga wani group na mata ta shiga. Littattafan soyayya ake turowa da dai sauransu, nan ta ɗauko wasu littattafai ta fara karantawa. Gaba ɗaya novel ɗin ya tafi da imaninta har Inna Laure ta shigo tana kiranta ta fito ta ci abinci bata ji ba. Sai ta dake ta a ƙafa kana ta ankara ta ce za ta fito yanzu. Wardrobe ta buɗe ta janyo wata doguwar riga 'yar kanti mai hannu ɗaya black ta saka. Gashin kanta ta gyara saboda an cire mata ɗaurin hannun nata, kaɗan ya rage karayar ta haɗe saboda jikinta na da kyau. Sosai ta gyara jikinta ta fese shi da turarraka kana ta saka takalmi masu tsini. Ta ɗauko wayarta ta fito tana tafiya ɗaya bayan ɗaya. Kun ga yadda ta kyau kuwa, kamar wacce za ta gasar kyau iya tafiya da kyau. Lokacin Haisam na zaune ya fara shan tea, ta gefen idanuwa yake kallonta. Ganin ta kusa ƙarasowa ya ci gaba da shan tea ɗinsa. Nesa da shi ta zauna ba kamar yadda ya tunanin za ta zauna kusa da shi ba. Ruwan Lipton ta haɗa ta fara sha cikin yanga da jan hankali. Haisam ko mamaki ne cika shi abubuwan da take yi har ya kammala ya bar wajen. Ita kuwa ta ci gaba da shan ruwan Lipton ɗinta tana karatun novels.
Yana wucewa Hinaya ta ce a ranta, "Yaya Haisam, ka shiga uku wallahi. Ba dai na fara karanta littattafan Hausa ba, sannan a hankali zaka shigo hannuna." Ni ko na ce, "Hinaya, wani novel ɗin kike karantawa haka da ya sauya ki lokaci ɗaya?" Haisam kuwa fita ya saboda su Sadiq suna jiransa. Hajiya Dije kuwa kanan babanta ne ya sanar da ita abin da Daɗi ya faɗa. Ko kaɗan hankalinta bai tashi ba, daman ta san za a rina. Wanka ta ta shirya ta ja mota ta bar garin Kano. Ta nufi wani ƙauye da ke farkon shigowa garin Kano. Tafiya ta mai nisa kafin ta shiga wani daji mai duhun gaske. Fakin ɗin motar ta ta fito babu ko tsoro ta fara bin hanyar da ƙafa. Sai ta kai wani kogo kana ta tsaya ta fara tuɓa kayan jikinta. Sai ta zama na tsirara kana ta cusa kanta cikin kogon. Tana shiga aka kece da wata mahaukaciyar dariya. Cikin wata murya mara daɗin sauraro aka ce, "Hattara dai bil'adama. Kar ki taka ɗan auta." Dakatawa da tafiya ta saboda babu haske, can ta ga an kunno mata haske da itacen wuta. Ci gaba da tafiya ta har ta isa wurin da hasken nan yake. Wani baƙin mutum ne zaune kan buzunsa. Fuskarsa duk ta cika da gashi, sai idanu manya-manya da wani dargajejen hanci. Gaba ɗaya siffarsa ba irin ta mutane ba ce, irin ta biri ce. Zama ta tare da yi masa sujjada. A da dariya yake ce da ita kafin ya ce, "Na san abin da ya kawo ki. Za ki samu biyan buƙata kamar yadda kike so, amma fa da sharaɗi. Aikin ba zai jima ba zai wargatse. Ina mai tabbatar miki ba za ki fito lafiya a wannan gidan ba. Abin da zai same ki bai da makari, mutuwa ce. Idan kin amince, yanzu yanzun nan zan fara miki aiki." Dije kuwa biyan buƙata har ta rufe mata idanuwa, ba tare da ta yi tunanin wani abu ba ta ce, "Na amince." Bokan ne ya ce ta bashi tafin hannunta ta ɗora akan nashi wasu surkulle, sai ga hoton Daɗi zaune a ofis ɗinsa da ke kamfaninsa. Cewa ya, "Yanda kika gansa haka a tafin hannunki, haka za ki juya shi a gidansa sai yanda kika yi da shi." Kana ya janye hannunsa hoton Daɗi ya ɓace, kana ta ce, "Sarkin aljanu, menene ladan aikin?" Bai ba ta amsa ba sai da ya gama surkullen da yake yi kana ya ce, "Ladan aikin shine ɗan autan aljanu zai kwanta da ke a daren yau. Gobe kuma ni ne zan kwanta da ke, kwana 2 ne kawai shine cikar aikinki." Hajiya Dije kuwa jikinta ne ya ɗauki rawa, cike da tsoro ta ce, "Sarkin aljanu, wallahi tsoro nake ji, ba za ka kwana da ni ba. Kwana 2 fa." Wata tsawa ya daka mata sai da ta firgita kana ya ce, "Ai na faɗa miki idan ba za ki iya ba, wane ne ya ce ki zo nan? Ko ki yadda ko kar ki yadda duk a banza. Sai mun biya buƙatar mu da ke." Cikin rawan murya ta ce, "Na yadda ai sarkin aljanu." Wata mahaukaciyar dariya ya kafin ya gwada mata wata ƙofa da ke jikin kogon ya ce ta shiga. Kwanciya ta kan buzun da ta gani ta rufe idanuwanta, jikinta sai karkarwa yake yi. Kusan minti 5 kafin ta ji saukar abu a jikinta, babu wani wasa ko wani abu, kawai ta ji an ware mata ƙafafu. Kana an danna mata wani abu kamar muciya. Sai ta saki fitsari saboda masifa, babu damar yin ihu saboda sarkin aljanu ya ce duk abin da ta ji kar ta yadda ta yi ihu ko kuka. Haka ranar ta gudu kamar za ta mutu kafin na ya sauka a kanta. Da ƙyar ta ja ƙafafuwa ta fito wurin sarkin aljanu. Wasu ruwan magani ya bata ya ce ta shanye, tana gama sha ta faɗi kwance sai bacci. Washe gari ko da ta farka bata ji ciwon komai a jikinta ba, kamar babu abin da ya faru. Roƙon sarkin aljanu ta yayi duk abin da zai yi da ita ta koma gida zuwa dare, da ƙyar ya amince. Dadi na zaune a ofis ɗinsa ya ji kansa na juyawa, gaba ɗaya yanayinsa ya sauya, kansa na ciwo. Banda fuskar DJ babu abin da yake gani, babu abin da yake so sama da ya ganta kusa da shi ko ya ji muryarta. Gaba ɗaya ya kasa samun nutsuwa, wayarsa ya ɗauko a cikin aljihu ya fara neman lambar ta, amma duk in ya kira ba ta ɗauka. Tesi ya tura mata amma babu amsa. Kiɗin motarsa ya ɗauka babu masu gadi ya bar kamfanin. Gidan su Hajiya Dijeje ko da ya je mahaifiyarta ta sanar da shi ba ta nan, ta yi tafiya. Kamar ya yi hauka haka yake ji, da ƙyar ya dawo gida. Chat ɗinsu ya shiga yana dubawa, hotunan da ta turo mai ya kalla kana ya samu natsuwa. Umman Haisam kuwa tana can tana faman bincike domin gano wane ne ya turo a kashe su Haisam. Haisam kuwa tun da ya fita gida bai dawo ba sai ƙarfe 5 na yamma. Kiran Sadiq ya ce su dawo gida da mam. Shi kuma wanka ya kana ya alwala saboda magariba ta karatu ya fita isuwa harabar gidan yana zaune Sadiq ya shigo da mam. Gaba ɗaya momi ta canza kamanni, ta yi biji-biji kamar hauka sabon kamu. Ko kallon inda Haisam yake bata ba ta shige ciki. Ruwan zafi ta fara haɗawa ta gasa jikinta kana ta yi wanka ta fito ta fara neman abinci ta cika cikinta. Kana ta haura ɗakinta ta cika jakarta da kuɗi ta ɗauki kiɗin motarta ta fita. Bata dawo gidan ba sai bayan magariba. Wanka ta kuma yi kana ta fita zuwa asibiti domin duba Adam. Siyama ce a wurinsa, ita ce take kula da shi. Karfe 9 na dare Haisam ya fito ya zauna a falo yana kallon labarai. Inna Laura ce ta fito ta ce, "Ɗana, a kawo maka abinci?" Cewa sai zuwa anjima inna. Hinaya ce ta fito cikin shigar kayan bacci, rigar iya cinya, saman rigar a buɗe yake ana hango tudun breast ɗinta. Ta gabansa ta wuce ko kallonsa ba ta yi ba ta shige kicin. Ta haɗa abincin da za ta ci ta fito ta zauna kan kujera ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya har ana hango fan ɗinta ta fara cin abinci. Kallon da Haisam ya yi kana ya ce, "Ke, baki iya gaida mutane ba ne tsabar iskanci?"
Banza ta da shi, bata kula shi ba. Abin ne ya matuƙar fusata shi ganin yadda take yi kamar bata san da mutane a wurin ba. Yayi magana kuma ta yi banza da shi, yana tashi bata ankara ba ya kifa mata wani wawan mari, kana ya ce, "Banza shashasha. Dan Allah tashi ki bar falon nan kafin na barar da ke a nan gurin, mara kunyar banza." Marin ya shige ta sosai, ta tsorata, da gudu ta bar falon ta shige ɗakinta. Kwanciya ta tana raira kuka, duk abin da yake mata na yau ya fi bakanta mata rai. Kana duk abin da ya faru Inna Laura tana gani. Saboda haka sai da Hinaya ta gama kukanta kana Inna Laura ta ce, "Hinaya, tashi za mu magana da ke." Babu musu ta tashi ta zauna tana kallon Inna, Inna Laura ce ta ce, "Hinaya, ba tun yau na fahimci irin zaman da kuke ke da Haisam ba. Bari na faɗa miki maganar gaskiya, na san kina son Haisam sosai. Abin da kika yi yau baki kyauta masa ba. Sam, ba haka ake jan ra'ayin ɗa namiji ba, musamman Haisam da ke da taurin zuciya. A iya zaman da na yi da shi tun yana ƙarami har zuwa girmansa ban taɓa jin yayi maganar mace ko ya ga kalar matar da yake so ba. Yana da bauɗaɗɗen ra'ayi, babu abin da ya sani face zuciya da fushi. Haisam bai iya lallashin mace ba, saboda kin san labarin rayuwarsa. Bai da wani gata, ba shi da mai kula da damuwarsa ya lallashe sa. Shi yasa ya taso gaba ɗaya gashi nan dai duk abin da mace za ta yi ba ta burge shi. Abu na farko da zaki fara yanzu shine ki kwantar da kanki ƙasa. Na biyu, ki ajiye jan ajin da kika ɗauko. Duk daga baya za su yi miki aiki. Ki ba shi haƙuri saboda ko ba mijinki ba ne sama yake da ke, bai kamata ki yi mai abin da na gani kin yi a falo ba. Ki yi ƙoƙari ki shiga rayuwarsa yadda za ki fahimci abin da yake so da wanda baya so, da wanda ke sa shi farin ciki da akasin haka. Ki gano abin da ya fi burge shi a jikin mace, kana ki fahimci wanne kalar kaya yake son sakawa. Sai ki kiyaye wannan, ki ci gaba da wanka kina kwalliya mai ɗaukar hankali. Sam, kar ki taɓa yadda ki nuna fushinki akan duk abin da ya miki, har sai kin gama samun kansa. To a nan kuma sai ki ja ajinki. Amma fa kar ki yadda ki wulaƙanta sai yanda zai ji ciwo. Don komai na iya sauyawa. Duk yanda yake son abu ya wulaƙanta shi to ya bar shi kenan har abada. Sai ki kula sosai, akwai jan aiki a gabanki. Sai lokacin Hinaya ta sauke ajiyar zuciya kana ta ce, "Na gode sosai Inna Laure." Banɗaki ta shiga ta wanke fuskar ta, kana ta fito gaban madubi ta tsaya ta feshe jikinta da turare mai sanyin ƙamshi. Bata gansa a ɗakin nasa ba, har ta juya za ta fito ta ji alamar ruwa a banɗaki. Agogo ta duba, ƙarfe 11 na dare. Wurin kayansa ta buɗe ta fitar mai da kayan bacci masu laushin gaske ta ajiye mai akan gado. Zaunawa ta tana jiran fitowarsa, ta gumi ta sai lokacin na ga fuskarta ta kumbura inda ya mare ta. Bata jima da zama ba ya fito yana goge jikinsa ya zauna gaban miro, ko kallon ta bai ba. Tashi ta zo wurin da yake, ta ɗauki mai ta shafa mai, bai hana ta ba har ta kammala ta gyara mai sumar kansa. Ta kwanta ta yi kyau kana ta koma gefe ya saka kayan baccinsa ya zauna kan sofa ya janyo laptop ɗinsa. Ƙasan ƙafafuwansa ta zauna ta kamo hannayensa, cikin sanyin murya ta ce, "Ya Haisam, dan Allah ka yi haƙuri da abin da ya faru ɗazun, na yi kuskure, ba zan ƙara ba." Sai hawaye shar ya wanke mata fuska, ta kasa ci gaba da magana. Wani iri Haisam ya ji ta bashi tausayi, bai san lokacin da ya ɗago da ta zauna kusa da shi ba, ya saka hannu ya tallaɓo fuskar ta ya ƙura mata idanuwa yana kallon shatin yatsunsa a face ɗinta. Duk sai ya ji bai kyauta ba. Hannunsa ya saka yana goge mata hawayen fuskar ta kafin ya ce, "It's okay, ya wuce. Amma kar ki sake hina, ba na son raini, ke ma ki yi haƙuri." Kallonsa ta yanda yake mata magana, anya Haisam ne kuwa? Ba aljani ba ne? Kamar ya san abin da ke ranta sai cewa ya, "Kina mamaki ko Hina? Ina da saukin kai amma ga wanda ya fahimce ni kawai. Ba na son raini, ina da wuyar sabo shine kawai." To kawai ta ce kana ta ce, "Na kawo maka abinci?" Cewa ya, "A'a, kofi zan sha." Tashi ta shiga kicin ta haɗa mai kana ta kawo mai ya karɓa. Cikin zolaya ya ce, "Allah ya sa baki saka min maganin ɓera ba." Waro idanuwa ta yi alamar tsoro, murmushi kana ya kai kofin bakinsa yana shan kofi ɗin. Ya sha sosai kafin ya ajiye kofin ya ce, "Gaskiya yau akwai kyautar da zan baki. Saboda kofi ɗin nan ya yi daɗi sosai, amma wane ne ya koya miki?" Sosai ta ji daɗin maganar kana ta ce, "Kawai na kwatanta ne na haɗa." "Okay," kawai ya ce ya fara aikinsa a laptop. Ita kuma tana zaune kan bed, hamma ta fara yi alamar bacci. Tashi ta kana ta ce, "Yaya Haisam, good night, sweet dream." Ta kama hanyar fita. Ɗagowa ya suka haɗa idanuwa kamar zai dakatar da ita sai kawai ya ce, "Okay, bye." Ta fita, shi kuma ya ci gaba da aikinsa, bai kwanta ba sai ƙarfe 2. Inaya kuwa sai juyi take yi ta kasa bacci. Jikinsa kawai take son kwanciya. Ganin ƙarfe 1 na dare ta ce yanzu ta san yayi bacci, haka ta fito ta shiga bedroom ɗin nasu da yake babu haske ba ta hango sa ba. Kwanciya ta akan gadon tare da rungumo fulo sai bacci. Tana shigowa ya ɗago idanuwa yana kallonta. Yanda ta lallaɓa kamar marar gaskiya ta kwanta kan bed ɗin ta rungumo fulo. Murmushi kawai ya ci gaba da aikinsa har ya kammala ya kwanta nesa da ita. Kafin ta fara birgima ta yamutsa mai jiki da bed ɗin. Ai kuwa kamar wadda aka faɗa wa ya kwanta. Ta watso mai ƙafafuwanta jikinsa, buɗe idanuwansa ya kana ya sauke ƙafafuwan ya ɗora akan filo ya koma bacci. Bai farka ba sai asuba ya kunna hasken room ɗin gaba ɗaya, Hinaya ta kusa rikitowa ƙasa. Rigar baccin duk ta janye, daga ita sai pant. Ta saka hannu akan wurin da aka yi mata ɗinki.
Shi mamaki da dariya take bashi duk rashin jin da take yi, amma sai ka raina ta idan ka ganta a wurin bacci. Kwanciyar ta ya je ya gyara mata, aikuwa ta haɗo hannunsa da ƙirjinta ta rungume. Sai da ya ji tsigar jikinsa ta tashi ya rumtsa idanuwansa. Kin dabara ya janye hannunsa ya tura mata fulo, kana ya alwala ya wuce zuwa masallaci. Washe gari Hajiya Dije ce ta dawo gida tana duba wayarta ta ga kiran Daɗi da text ya fi a ƙirga. Mahaifiyarta ma ta shaida mata Daɗi ya zo, sai da ta yi wanka ta cika cikin ta kana ta kira sa. Kamar jira yake ya ɗauka, sai kawai ya fashe mata da kuka. Wa'ina ta shiga dan Allah ta amince mai a ɗaura musu aure a yau. Wani daɗi ne ya kama ta, ta ce mai babu damuwa, ya koma wurin ƙannen babanta da magabatansa a ɗaura aure. Murna wurin Daɗi ba a magana, haka yi wanka ya shirya kana ya kira Daɗin Samir da wani abokinsa. Suka tafi da alawa da dabino, Daɗin Samir ne ya biya sadaki, aka tara mutanen unguwa aka ɗaura auren Daɗi da Hajiya Dije. Turƙashi akwai ƙura tsakanin Momi da Hajiya Dije. Ga Umman Haisam, ko ya za ta kasance? Mu je zuwa masu sauraro. To masu sauraron mu, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa shiri na gaba. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da mana comment, liking, sharing kawai.